صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masoya Annabi Muhammadu, mun gode wannan aiki. Dan Allah ayi afuwa, saboda idan muka duba Shehu Inyas, mu dai yan Rijau ba abin da za mu yi masa, sai dai mu ce masa Allah ya saka masa da alkhairi. Jirin Shehu, jirin Shehu yana da gidan kansa na rufin zama da kuma tarbiyyar da 'ya'yansa. Albarkar Shehu, Shehu Nasiru Zaria ne. Don Allah Shehu Abdul Qadir, mu duba mu dinga yin hidima ga ahalin shi kan shi kenan ba fato, amma su kingin suna ta ganin shi fafitikan da yake. To mu yi suna zuwa don asalin gidansu nan ne. To mu yi ƙoƙari mu jawo su dukansu, kar mu bari wannan da ke yi a zoren da baya nan ya muke gani, wa za mu gani? Wanda bai saba da zuwa ba din ba zai zo ba din, saboda ba yi ijtihadin wannan ba. To mu riƙe wannan, mu jawo waninsa, wakilinsa, ko bayan ba wannan wancan na nan, shi ma daga nan shi ma ya jawo, har mu jawo 'ya'yan shehi su zo a yi ƙoƙari a aura musu su samu gidan zama nan. Akwai gida nan, akwai can, kaga an zama ɗaya. Amma wallahi in ba mu amma can da yi ni can da fake daga yan uwa, dan Allah, dan Annabi Muhammadu, dan Annabi Muhammadu, mu yi ma bawan Allah na alƙawari. In Allah ko da ba mu yi masa na zuwa ba, to mu yi masa na koma. Mu yi wannan alƙawari, albarkacin hakan duk abin da muke nema wallahi za ta ƙara fashewa. Idan ta ƙara fashewa, mauludin nan wallahi ba da wa'annan kayan sautin za a yi ba.
Gaskiya.
Wallahi da daga Sabon Gari za ka ji ana mauludi, ko dole ka zo, saboda su su ne a wannan Shehu Nasiru wallahi shi ne. Wanda bai yadda ba haka take, wanda kuma yadda kuma haka take.
Haka ɗin take.
A yi ƙoƙari a dinga hidimta masa, ba ko sai an ce kaza ba, a'a, ka hada, ka hada, mu hada a basa, gobe ya dawo. Inda dan abin hannunmu ne, mu mun san wallahi ba zai dawo ba.
Ina. Ina.
Idan Allah yan uwa ayi haƙuri, ni ma wannan karambani ne, dan na ga dai ya cancanta ayi haka. Alfarman Annabi Muhammadu sai di kuma ayi mana afuwa, tuba muke.
Malam.
Maulidi gidan soyayya, wallahi rayuwa mai daɗi. Tausayin ma'aikin Allah mai hankali ba zai wasa ba. Zan kira yi sunan Allah domin ya tsarkake kirjina. Sai da dole ka samun hannu a dukkanin motsina. Ɗan uwa ku zo mi zance, ba wai cikin buƙata ta ba. In na ce abin ya dawo, ba na nufin mu gan shi da nisa. Rayuwa tana da bayani kafin a ba da ruhi fansa. Na sani abin da na shi zan cire a kowane rassa. Faruwa ta faru ta kare, ba faruwar da babu rahuka. In ana bikin mauludi ƙirji yana zama wankakke. Zuciya tana idiraki, ruhi ya dinga ɗaukan haske. Hankali ya kwanta ya yi lamba a fara yi masa take. Faruwa dalilin Annabi, duk mai rabo ba zai wanke ba. Maulidi gidan soyayya, wallahi rayuwa mai daɗi. Tausayin ma'aikin Allah mai hankali ba zai wasa ba. Tun da dai abincin ruhi an garkuwar halitta Allah bil haƙƙi sai Rasulullahi, wanda ƙauna mata da gata bayan sa'i kamalin layi. In ana faɗin kadarin sa mai rai ba zai yi surutai ba. Dan a sansanin rayayyu ba a gwagwarmaya da matacce. In ana kiran shiryayyu ba a nufin a zo da batacce. Zuciya ta kan yi jimodi in hankali ya zama kwantacce. Kai mu je cikin soyayya ba dan ana rabon madadi ba. Maulidi wakilin daɗi amma a zuciyar mai nema. Maulidi mabuɗin haske gun masu lamunin alfarma. Maulidi mayafin iko gun wanda ke ganin sa da girma. Shi ya sa mutanen kirki ba za a ce su zo ba su